Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada.
Washe gari tun ƙarfe 7 aka ce mu shirya don yau za mu ɗaga ƙasar Amerika. Yanzu kan zuciyata ta bushe, gwara na mutu da wani ga wannan baƙar rana. Sanye nake da dogon riga mai ruwan ƙasa a jikina wacce aka ba mu muka sanya. Amina na gefe kwance don har yanzu jikinta ya ƙi daɗi. Zira ma kujerar da Rita ta tashi daga kai na ido bayan ta gama ɗaukar sunan mu a ɗan ƙaramin littafi ta fice daga ɗakin. Wata dabara ce ta zo min cikin sauri, na miƙe haɗe ɗaukar littafin da ta manta da shi akan kujera bayan ta yage inda ta ɗauki sunan mu ɗin. Pen ɗin da ke gefen littafin na ɗauka haɗe da yagar ƙaramar takarda, na ɗan yi rubutu akan takarda haɗe da cusa ta cikin rigata. Nufar toilet ɗin ɗakin ne, hawaye na zuba daga idona. Gwara na kashe kaina da a kai ni wata ƙasa can yawan karuwanci. Ragowar Dettol ɗin da aka yi ma Amina amfani jiya da shi na ɗauka, idanuna a runtse na kafa kai na shanye ba tare da wata fargaba ba. Ni in saka ne na ji kaina ya fara juya haɗe da ganin jiri. Zubewa ne a ƙasa, sai jin ihu na yi a kaina ba tare da na tantance ko na waye ba ne, idanuna suka kakkafe. Da gudu Rita ta shigo toilet ɗin, dan dama ta zo ɗaukar littafin da ta manta shi ne, ta kuma taso su Maryam ɗin zuwa falon dan Alhaji Jamilu ya zo za su tafi. Da ta gaba ta ganta ba ne ta buɗe toilet ɗin ta ga abin da Maryam ke aikatawa. Ɗaukar ta zuwa falon tana kiran suna Alhaji Jamilu, shi ma a firgice miƙe yana faɗin, "Lafiya kuwa, Rita?" Maganar sa ta makale ganin ta ɗauke da yarinyar da duk cikin waɗanda za a tafi da su ya fi samun kuɗi da ita, don isar su can uban miliyoyi zai shigo a kan ɗinsa. "Lafiya Rita, me ke faruwa haka?" Shimfiɗar da Maryam ta yi a tsakiyar falon. Yan matan na binta da kallo, ta ce, "Alhaji, shegiyar yarinyar nan ta ɓata mana aiki, Dettol ta sha." A firgice Alhaji Jamilu yake kallon Rita. Ita kan Amina kuka ta fashe da shi sosai. Riƙe hular kansa yayi ya ce, "Ku miƙo min madara mana." Cikin sauri yanda ta yi kicin ɗin haɗe da faso madara ta miƙa ma Rita, ta amsa haɗe da buɗe bakin Maryam ɗin da yake a datse ta ɗura mata. Da ƙyar ya shiga bakinta, cikin 'yan sakanni ta fara ƙyale amai cike da azaba. Wani mari ta ji ya sauka akan fuskarta wanda Alhaji Jamilu ya koɗa mata shi. Sai dai har yanzu bata dawo daidai ba, hasali ma jikinta ya yi weak sosai. Kala agogo hannunsa yana wuce ce, "Saura awa 1 jirgi ya tashi fa. Ku ɗauke ta mu tafi ita haka, in ba zan yi asarar kuɗina ba." Zaro idanun ta Rita ta ce, "Mai kake nufi Alhaji, mu tafi airport ita haka? Gaskiya kar mai wannan gangancin, za a iya kama mu a yanayin garin nan." Da tsoro ya ƙara tsanani. Zama kan kujera ana sharce zuban goshinsa ya ce, "Me kike ganin za a yanzu?" Ɗan shiru Rita ta ce, "Kawai doctor za mu samu treating ɗinta kafin jirgi ya tashi." Dafa kansa ya cike da takaici. Inda yake wannan haka bai taɓa tunanin ya ɗauki dokta ba sai yanzu. Yanzu wani likita zai kira? Ai asirinsa sai ya tonu yanda yake sananne a garin nan. "Wannan ba shawara ba ne Rita, dan kiran likita zai fallasa min sirri na. Ina ganin kawai mu nemi private hospital ku kai ta kafin jirgi ya tashi muku. Mu kuma za mu isa airport mu gama settling komai." "Okay Alhaji, hakan ma yayi." Ƙara duban Rita ya ce, "Please ku kula." Mota Rita ta shigar da Maryam, ɗaya daga cikin samarin ya shiga mazaunin direba suka fice daga gida. Sauran 'yan matan da za a tafi da su su ma suka shiga wata 'yar doguwar bus har da Amina da ke gunjin kuka sosai. Tafiyar mintuna 30 ta kawo su Damin Hospital. Private hospital ne na masu kuɗi, mai cika yardar jama'a ba sosai. Shi yasa Rita ta zaɓi da su zo nan saboda babu idon jama'a, za su yi komai cikin sirri. Tun shigowar mu hospital ɗin na saki wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Daurewa kawai nake yi don ciki na wani irin mugun ciwo yake min kamar zan mutu. Sai dai na ƙudiri aniyar ba zan bar asibitin nan ba ba tare da na toni asirin su Rita ba. Kallonsa Dr. Salman ya ce, "Ya kamata ku ƙara kula da jikin Nena man, dan gaskiya jikinta ya hau zafi sosai." Dafa kansa Tahir da ke masa ciwo ya ce, "Kar ka damu, insha Allah za mu kula." Bashir da ke tsaye zara wayar da ke kunnensa haɗe da duban Tahir ya ce, "Daddy ne kira ni, yana son jin jikin Nena." Wani murmushin gefen baki Tahir ya ce, "Ka sanar masa bata mutu ba." Ya faɗi yana yin gaba abinsa. Murmushi shi ma Bashir ya yi mai cike da amanoni masu yawa suka bi bayansa. Tun ƙarasowar shi reception ɗin ya budurwar da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun silban wajen kallo ɗaya ya kau da kansa. Tsayewa suka yi gefen su Rita. Dr. Salman na ma nurses ɗin bayanin su bashi folder na yadda aka kawo yanzu. Tunani yake a ransa kamar ya so gane fuskar yarinya, sai dai ya rasa ina ya santa. Haka duk da kallon 'yan matan baya cikin tsarin su kuma ba su gaban shi. Wura masa ido Maryam dai da suka yi jazir tana goge hawaye akai akai. Kallon ta sake har yanzu shi take kallo tana hawaye. Da nazarin ta yi cikin sakanni ba tare da ya kau da kansa daga gare ta ba. A hankali Maryam ta zaro takardar da ta cusa cikin rigarta, ta ɗan sake ta a ƙasa haɗe da tura ta da ƙafar da zuwa ƙarƙashin kujerar da take zaune. Mamaki ne cika so sosai dan duk akan idonsa ta yi haka. Kallonsa Bashir dan ya lura hankalin shi ba tare da su ya ce, "Man, any problem?" Ya faɗi yana kai dubansa ga inda Tahir yake kallo. Duban Rita ta ce, "Mu je," tana riƙo hannun Maryam ɗin. Miƙewa na idanuna cike da ƙwalla. To ko dai ihu zan sakar mata na ce sato ni tai, sai dai ina tsoron hakan sosai. Ba tare da ya bai Bashir amsar tambayarsa ba, ya ƙarasa inda Maryam ta tashi.
Ya tsugunna haɗe da zaro takardar da ke ƙasan kujerar. Karanta rubutun da ke jikin takardar yana miƙa Bashir da ke tsaye gefen shi. Amsa ya karanta a bayyane kamar haka: "Dan Allah ku taimaka min, sace ni suka yi." Da sauri ta bi bayan su Maryam ɗin, su Bashir suka mara masa baya. Ganin sun kusa ƙarasowa parking space ya sa Maryam ƙwace hannunta daga na Rita da ƙarfi ta cikin hospital ɗin tana ihu. Kicibis da style da suka biyo bayan su. Fashewa ta da kuka tana faɗin, "Don Allah ku taimake ni, sace ni suka yi." Kuka take sosai da ya jawo hankalin ma'aikatan hospital ɗin, ga kuma Rita da ta biyo bayanta ta tsaya turus, gabanta na faɗuwa don tsoro. Cikin dakewa haɗe da duniyanci Rita ta matso, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri yallaɓai, haka take idan ciwon ta ya tashi." Ta faɗi tana ƙoƙarin riƙo hannun Maryam ɗin. Ya sakar mata hannu ta yi mana bayani da bakinta mana. Bashir ya ce dan shi ma ya fara shinshino ƙamshin gaskiya. Girgiza kanta Maryam ta yi, hannunta dafe da cikinta da wanda yake tsananta mata ciwo, ta ce, "Ni ban san ta ba wallahi, dan Allah ku taimake ni." Zaro wayarsa daga aljihun dan sa tayar ya danna wata namba, jim kaɗan aka ɗauka daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina son ganin ku please." Kashewar ya yi haɗe da wurga Marita wani kallo da take tsaye jikinta na rawa. Ganin haka ya sa ta yunƙurin guduwa, wata murɗaɗɗiyar nurses da ke wajen ta riƙo hannunta cikin sauri ko haɗe da zabga mata marin da ya sanya ta ihu haɗe da suma na wucin gadi. Jiri Maryam ta fara gani, cike da azaba ta riƙe cikinta tana ƙoƙarin kaiwa ƙasa, idanunta a kakkafe. Cikin sauri Tahir ya riƙo ta ta zube a jikinsa, bakinta na fitar da kumfa. "Oh my God, Salman, do something mana." Tahir ya faɗa cike da garaje. Cikin sauri nurses ɗin wajen suka gangaro, gadon ɗaukar mara lafiya aka ɗaura ta aka zuwa cikin hospital ɗin. Salman ya mara musu baya tare da Tahir da Bashir. Rita kuwa tun a wajen nurses ɗin ta fara shan mari da duka, sai dai sauran da ya kasu tuni ya sulale ya gudu ba tare da sanin kowa ba. Dan tun fitowar su Tahir da ya ga asirinsu zai toni ya sulale. Cike da gajiya suka ƙaraso cikin gidan, ƙafafu sun yi butu-butu kamar waɗanda suka yaƙin gona. Zubewa Rashida ta yi kan doguwar kujera ɗakin ta dubi Maryam Rabi da ke tsakiyar ɗakin ta zaune tana ƙoƙarin buɗe ledar gyaɗa, ta ce, "Gaskiya Mama Rabi, ƙauyen da nisa. Na taho da Mina, ai da ya fi haka." Duban Rashida ta yi, Marabar Rabi ta ce, "Ba kuma biyan buƙata ba. Ke da ba mu haɗa mijin nan naki da yar bori ba, ai da tuni ya dawo miki da sadakar yalan na gida. Amma dubi yanda ko ɗakin ta ta zauna baya kallo. In ga kuwa ai buƙata ta biya." Sakuwa Rashida ta yi daga kujerar ta damƙi gyaɗar da Mama Rabi ta waje a gabanta tana ci, ta ce, "Ke dai bari ƙawata, ni na san baƙin cikin da na shi a akan wannan yarinyar da tsohuwar uwarsa." Dariya Mama Rabi ta ce, "Ita ma ki barni da ita, ni ce fa. Ke dai kawai ki saki bakin aljihu ki ga aiki." Shigowar Nusaiba gidan tana tafiya da ƙyar ya sanya Rashida duba yarinyar tana faɗin, "Ke kuma wani irin tafiya ne haka?" Mama Rabi ta dubi Nasiban ta ce, "Ke kin ji ki Rashida da wani batu, menene illa ga tafiyar ta? Don Allah ki ba hantarar yara haka nan." Gyaɗa ta miƙa Nusaiba ta zaunar da ita gefen da suka ci gaba da hirar su ba tare da sun lura da yanayin yarinyar ba. Sai wajen la'asar Mama Rabi ta miƙe zuwa gida. Bayan Rashida ta faɗa mata ta turo mata su Abba. Dan nan gidan Mama Rabi ta bar su da za su fita. Kallon ta Ummi ta cike da tausaya tukuna ta ce, "Addu'a za ki ci gaba da yi mata. Lauratu, insha Allah za a ganta. Ni kaina hankali na tashi yake tunda malam ya faɗa min rasuwar marƙiyarta. Na ji hankali na ya tashi ƙwarai." Rufe fuskar ta da hijabin jikinta ta saki wani kuka mai ƙaramin sauti. Tunda labarin Tuluwa ya zo mata take cikin tashin hankali sosai. Gashi ya binciken da aka yi ba san inda Maryam take ba. Rungumar ta Ummi ta yi zuwa jikinta, ita ma tana fidda hawaye don abin a tausaya mata ne. Shigowar Imam Abdullahi da Alhaji Mubarak falon ya sanya Ummi goge hawayen fuskarta, kanta a ƙasa. "Me zan gani haka Ummi? Bayan ke da zaki rarrashe ta kuma kike taya ta kuka haka?" Imam Abdullahi ya faɗi haɗe da zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon na alfarma. Kallon ƙaunar sa yayi da kanta ke ƙasa. Sai dai akai-akai takan share hawayen fuskarta don har yanzu sun kasa tsayuwa. Gyara zama ya ce, "Ba Lauratu, ashe baki yarda da kaddara ba? Ki sanya tawakkali ga zuciyarki mana, ki ci gaba da mata addu'a. Allah zai bayyana mana ita. Kin ga kina cikin condition da bai kamata a ce jininki ya hau ba, dan zai iya kawo maki matsala ga haihuwa." Duba Ummi ya ce, "Dan Allah ki ƙara kwantar mata da hankali. Mun yi magana da Abdulrahman. Jibi zai taso daga Maiduguri, in ya so sai mu ga yadda za a yi da zancen neman ta." Da ƙyar Ummi ta samu Lauratan ta sha magani tukunna ta kwanta dan jininta ya hau, ga cikin da take ɗauke da shi na wajen 7 months daga jikinta. Nan da nan barci ya ɗauke ta da maganin har nan sanya barci a ciki. Cikin sauri Dr. Salman suka shiga da Maryam emergency room nan ba ta agajin gaggawa. Ajiyar zuciya ta hire sauke a ɗaya da zaro wayarsa da ke fidda sauti hankali, alamar kira ya shigo cikin wayar. Ganin sunan Sajin Garba ya sanya shi daga wayar haɗe da kara ta ga kunnensa. Ɗaya daga cikin ɓangaren Sajin Garba ya ce, "Satahir, muna cikin hospital ɗin, kuna wani ɓangare?" Ya ce, "Ok, ku ƙara so emergency ward." Katsewar yayi ya dubi ya Bashir da ke zaune gefe guda ya ce, "Please Bash, kira Usama ka ce yayi cancel meeting ɗin yau zuwa gobe." "Ok man, amma kana ganin haka ba zai kawo matsala ta wajen Daddy ba kuwa?" Murmushi Tahir ya ce, "Rabu da shi, duk da na san hakan zai kona masa rai kuwa." Ƙarasuwa Sajin Garba ya tare da 'yan sanda biyu ne ya katse musu zancen nasu. Gaisa suka yi tare, ya dubi Sani Garba ya ce, "An yi nasarar ganin yaran kuwa?"
Gyara tsayuwar sa Sajan Garba ya ce, "Mun yi nasarar ganin 'yan matan, amma waɗanda suka kawo su airport ɗin ba mu kama su ba. Ni tunanina yana bani an sanar da su zuwan mu ne. Yanzu dai haka mun kai su station, sai dai akwai yarinya ɗaya da ke cikin mummunan condition gaskiya." Furza da iskar bakin sa tare da ya tukuna ya ce, "Yanzu ku kawo yarinyar da bata da lafiya cikin su nan hospital ɗin, sannan ku tafi da wannan matar station ku bincike ta sosai please. Zuwa anjima zan shigo don mun yi magana da ASP Bukar." Sallama suka yi mashi tukunna suka danna Rita a mota da ba ta iya koda ɗaga yatsanta saboda bugun da ta sha sosai. Karasowar Dr. Salman ya sanya su mai da hankalinsu kan shi. Duban shi Bashir ya ce, "Ya jikin nata, dokta?" Murmushi Dr. Salman ya ce, "Insha Allahu za ta samu lafiya. Da mun yi nasara ta amara abin da ta sha. Sai dai za mu ci gaba da bata treatment ɗin liver ɗinta don ta ɗan samu ɗan matsala kaɗan. Amma idan ta dage da shan maganin ba za a samu wani problem ba kuma." A cire zuciya ta ya sauke wanda ya sanya shi duban su. Duban Dr. Salman ya ce, "Please Salman, ka yi ƙoƙari wajen ganin an sanya tsaro sosai a ɗakin da aka kwantar da patient ɗin. Ka san case babba ne, duk wani wanda da sa hannunsa a wannan harkar yanzu hankalinsa a tashe yake." "Haka ne man, insha Allah kar ka damu, za mu ƙara sanya tsaro sosai." Har bakin motar su da ke parking lot ya raka su, dan Salman ya kasance aboki sosai ga Tahir da Bashir. Tare suka yi makaranta har zuwa University of London suna tare, sai dai ba course ɗaya suke karanta ba. Salman yana karantar medicine, sai Bashir da ke karantar mass communication, dan yana son aikin jarida sosai. Tahir kuwa business ya karanta abinsa, umarnin kakarsa ne da ta zame masa san idaniyarsa. Cikin tashin hankali Alhaji Jamilu ke sauraron bayanin Samuel yaran da suka tafi hospital da Rita ta kai. Katse wayar ya dan zancen na barazanar tarwatsa kwakwalwarsa. Wurgiye da wayar cike da takaici sosai. "Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba," ya ce da ƙarfi yana murza hannunsa. Tabbas ya san kama Rita tuna asirinsa ne, dan ya san mata ba sa wani jure wuya. Za su ba da kai ne bori ya hau. Cikin sauri ya lalubo wayarsa da ke yashi a ƙasa haɗe da danna lambar CP Tajuddin haɗe da danna mai kira har ta katse bai ɗaga ba. Hakan ya ƙara kula da Alhaji Jamilu sosai. Ƙoƙarin gara tana yayi sai ga kiran CP Tajuddin da kansa. Cikin sauri Alhaji Jamilu ya ɗauka haɗe da kara kunnensa. Daga ɗayan ɓangaren CP Taju ya ce, "Yau da kanka Alhaji Jamilu, da fatan dai lafiya? Duk da ina tantaman hakan." Ajiyar zuciya Alhaji Jamilu ya sauke ya ce, "Ina fa lafiya Taju, matsala aka samu, za mu fitar da yara waje aka samu tangarɗa. Yanzu haka yaranka sun kama yarinya ɗaya da muke aikin tare. Ka san kuma hakan zai iya kawo matsala akan takarar da nake nema." Yar dariya CP Taju ya ce, "Kwantar da hankalinka Alhaji. Ɗazu SP Bukar ya kira na kan case ɗin, sai dai ya ce yarinyar da aka kama an sace ta, tana hannun kulawar Tahir Mallawa. Kaga farfaɗowar tashi zai ba mu matsala, in za ta sanar musu da komai." Cikin fushi Alhaji Jamilu ya miƙe ya ce, "Shi ɗin wa? Yaron da a gaban mu ya taso yi kaɗan wallahi." Murmushi CP Taju ya ce, "Alhaji Jamilu, mu bi komai hankali saboda case babba ne. Zuwa anjima za a kawo maka yarinyar ka gida, sai dai dole za ta ɗan yi nisa har komai ya lafa tukunna." Katse kiran Alhaji Jamilu ya cike da fushi. Tabbas yaron ya fara zama masa ƙadangaren bakin tulu, sai dai zai biyo mishi ta bayan gida inda ba zai zato ba tukunna idan ya shi tamkar da gangar sada shi da lahirarsa. Text ya tura wata namba haɗe da sunan hospital da aka kwantar da Maryam, ji da bakin sa ya ran sha matuƙar ɓaci. Cikin takunsa na nutsuwa ya ƙaraso cikin gangamin falon da ke tashin ƙamshi da daɗin room freshener mai daɗin shaƙa. Tun shigowar Sani ne ta fishi da kallo mai cike da ma'auni masu yawa. Gefen ta ya zauna yana faɗin, "Wash, na gaji nan ne." Shafo kanshi ta yi da ke kafaɗarta ta ce, "Ba dole ka gaji ba Tayar, tun safe da ka fita kai da Basiru baka dawo ba sai yanzu, ai dole mutum ya gaji haka nan." "Haba Hajiya mai gilashi, na ce ba na son wannan Basirin da kike kira na shi, sai ka ci wani a ƙauye." Bashir ya faɗi yana ƙoƙarin zama akan kujerar dan shigowarsa kenan ya ji nan yana faɗin sunan da ya ƙi jinin ta kira shi da shi tun yana ƙaramin sa. "Amshi nan Basiru," ta yi mishi da kuwa tana gyara zaman gilashinta ta ce da shi, "Na faɗa na ga haka uban naka ya sa maka ko yaran yanzu sai ƙaƙale ƙaƙalen tsiya, a sanya muku suna masu daɗi amma iya shege ya sanya ku canzawa." Miƙewa tare ya yi zuwa dining area don ya san Nene da nacin zance, shi kuma Bashir ya ta tsokanar ta yana dariya. Miƙewa Bashir ya yi bayan tayar don ya sanya baga cikin sa don ba su yi breakfast ba suka fita. Talashi ta fito daga kicin hannunta riƙe da ƙaramin towel tana dariyar diramar Bashir da Nene, wanda kusan kullum idan ya zo sai sun yi faɗa, an jima kuma ka ga su tare kamar ba su ba. Jollof rice ya zuba ɗan kaɗan saman plate ɗin wanda ya ji kayan lambu da hanta da aka yanka su ƙanana a ciki. Duban su Bashir ya ce, "Haba man, wannan abincin mai zai maka ka wani zuba shi haka kamar za a baiwa baby can?" "Ƙyale da shi Basiru, ai na san halin kana," Nene ta faɗi tana ƙarasuwa wajen dining ɗin. Harara tayar ya wurga Bashir da ke dariya na kai abincin bakinsa. Ya san da gayyaye masa hakan dan Nene ta ji. Duban Tala na ta yi ta ce, "Miƙo min maganin shi Tala, dan na san ko jiya bai sha magani ba. Mutum sai ka ci yaron goyo, komai sai an sanya shi a gaba tukunna zai yi abin da aka sa shi." Dariya Tala ta yi ta tafi ɗauko maganin da ke cikin ɗakin Nene. Ƙara mashi jollof rice ɗin ta yi kan plate ta soma bashi da kanta, don tun yana ƙaramin sa ita ke bashi abinci a baki saboda rashin son cin abincinsa. Kallon Bashir yayi da ke ta kai loma ya cika plate, ga kuma lemon juice a gefe yana haɗawa da shi. Shi kan Bashir akwai da cin abinci sosai, shi yasa nan ne suke ɗasa da Bashir kafin a juyo su kuma. Da ƙyar ya cinye abincin cikin plate ɗin, ganin ta ɓallo maganin sai sanya shi ya matsa fuska haɗe da marar da cewa kamar zai kuka.
Ga buɗe bakinka ka shanye maganin nan, in ya so ka yi kukan. Dariya Bashir ya yi, Tahir ya watsa masa harara da dushi ya ja masa. Da ƙyar sha maganin ya miƙe, fuskar na ɗaure ta kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya hanyar steps da zai sada shi da ɗakinsa. Bin shi da kallo na ta yi tukunna ta dawo da kallonta ga Bashir da ke ta da ƙila wayarsa ta ce, "Basiru, me ke damun ɗan uwanka ne? Na lura tun shigowarsa na ga damuwa a tattare da shi." Na ajiyar zuciya Bashir ya sauke, shi kansa wani zubin tare yakan bashi tausayi dan yana cikin damuwa sosai. Sai dai ba dole ne ka gane hakan ba, in yakan ɓoye damuwarsa ga zuciyarsa. Ganin kallon da ne nake bin sa da shi ya sanya Bashir gyara zaman sa ya ce, "Ba wani babban abu ba ne ne, wata 'yar matsala aka samu ɗazu da muka je asibiti ganin Salman." In ya sanar mata da duk abin da yau kana hospital ɗin. Sallan lamina ne ta sanya cike da alajabi ta ce, "Yanzu yarinyar dai ta farfaɗo ko?" Ta faɗi tana duban Bashir. "Eh ne, ta farfaɗo, sai dai Dr. Salman ya ce sai zuwa anjima ko gobe za ta da normal sosai." "Allahu akbar, Salmanu bawan Allah, to Allah ya tashi kafaɗu ku kuma Allah ya baku ladan taimako." "Amin nainan mu." Miƙewa ya ce, "Bari na huta nan ne kafin man ya fito, don muna son ganin ASP Bukar anjima akan case ɗin." "To Basira, a huta lafiya, Allah ya ƙara kiya gaba." Fice ya yi daga falon yana faɗin, "Amin ne." Ƙaran wayar da yake tashi a falon ya sanya Nene kai dubanta ga kujerar da Tahir ya tashi a kai. Wayarsa ce aka kira, hakan ya sa ta miƙa ta ɗauki wayar tana faɗin, "Shi kuma wannan murɗaɗɗen nan ya bar wayar tashi." Hanyar ɗakinsa ta bi riƙe da wayarsa a hannunta da har kiran ya katse aka kuma sake kira. Ɗaki ta tana mita mai kiran ya cika naci shi ma. Da salama ta shiga ɗakin mai yalwa ƙwarai da kayan more rayuwa. Babu abin da ɗakin ke fidda sai sanyi AC da ƙamshin room freshener. Ganin shigowar nan na ɗakin ya sanya shi tura wani foto ƙasan filon yana kallon nan ne. Zamanin na ta bakin gadon ta miƙa masa wayarsa tana faɗin, "Amsa wayar ka, tun ɗazu ake kiran ka, gashi har ta katse." Amsar wayar ya duba miss call har guda biyu daga Momi Nafisa, ba tare da ya damu da sake kira ba, duk da wacce ta kira kamar uwa take a gare sa. Ya cilla wayar gefe guda. Kallon ƙasan filon ne na ta yi ta sanya hannunta zuwa ƙarƙashin filon haɗe da zaro hoton da ya ɓoye don kada ta gani. Rama hoton ta ido, ajiyar zuciya ta mai rauni kamar koyaushe idan ta kalli hoton ɗanta Alhaji Tahir Mallawa tare da matarsa Hajiya Yana'u da babban ɗansu Mukutar, waɗanda suka samu hatsarin jirgin sama har ya sanadin rasa rayukansu. Ƙaramin ɗansu ne kawai Allah ya yanke wahala aka bar shi a wajen Nene, don tun yayansa da aka yi ya koma wajen Nene da zama, shi kuma ya ci sunan mahaifinsa Tahir Tahir Usman Malla. Duban sa nan da ta yi, muryar ta cike da rauni ta ce, "Yaushe zaka sa zuciyarka salama, Tahir? Allah da ya halicce su ya fi mu san su, shi yasa ya ɗauke su daga cikin mu. Ka sassauta mu zuciyarka, ka ɗauki ƙaddarar ka hannu biyu. Kar ka yawaita binciken abin da Allah ya rufe, domin zaka tono abin da zai saka ka cikin tashin hankali." Cikin sauri ya duba nan da ita ma shi take kallo don ta tabbatar da zarginta kuma ta samu amsa da take so. Ajiyar zuciya ta saki haɗe da riƙo hannun Tahir ɗin ta ce, "Dan Allah kar ka sanya rayuwarka cikin matsala kuma, domin bana son rasa ka kamar yadda na rasa mahaifinka." Allah ne ya ciko idanunsa cike da tausayin nan. Kwantar da kansa yayi akan cinyar nan, nan yakan samu sanyi ga zuciyarsa idan ya haka. Kwantaccen gashin kansa take shafawa a hankali haɗe da tofa masa duk addu'a da ta zo bakinta. Dole ta dage da yi masa addu'a don Allah ya kare sa daga mugan mutane masu son ganin ƙarshen sa saboda wata aba dukiya. To masu sauraron mu, bari mu tsaya nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.